Alhaji Bello Sarki ya yi fashin baƙi game da ɗan takarar gwamnan jihar Sokoto a ƙarƙashin jam'iyyar PDP, Malam Ubandoma, inda ya yi jan hankali zuwa ga ɗan takarar da ya fito ya nemi mutane. Haka zalika ya ƙara kira zuwa ga gwamnan jihar Sokoto ya yi ƙoƙarin kyautata halayensa ta hanyar jin daɗi da walwala ga al'ummar jihar Sokoto. Ga abin da yake cewa.
Abu ɗaya ne zuwa biyu. Na farko, shi mai girma ɗan takarar gwamna shi tashi tsaye nemi jama'a. Magana kwanci ba ta so ba, don kujerar gwamna ba kujerar kansila ta. Kuma sun san sun ɓata ma jama'a da sama har ƙasa, su biɗi jama'a su gyara musu. An yi alƙawulla ba a cika ba, su cika alƙawulla. An yi an samu mutane rai ga abubuwa da yawa, kuma sun ɗauko ayyuka masu nauyi, su yi ƙoƙari su kammala su. In sun kai wannan, da izinin Allah muna kyautata zaton mai girma Malam Sa'idu Umar Ubandoma ya kai labari. Amma muddin an samu akasin haka, wallahi akwai gumurzu gaba. Amma dai in don malami malami ne, kuma in mutum ya ce malami malami ne, kowa ya san Malam Sa'idu Umar Ubandoma gidan mallamai ya to dan mallamai ne. Kuma gaskiya ni na yaba da hali ne, mutumin kirki ne, kuma kowa na son ga jiha yau a samu mutumin nagari ya riƙa al'umma. Ban zaton Malam Sa'idu Umar Ubandoma mai ya ɗauko mu shi jewa mu rami. Amma kirana a nan, siyasa babu ruwanta da mallami. In mallami ya ke makaranta ka koma, maganan mallantaka tana gehe, maganar ka hito ka nemi jama'a kuma ka taimake su shi kuma daban ne. A da a kira na a nan, a aje komi, a tsaya a nemi al'umma, a nemi goyon bayan jama'a, kuma an san inda an kai kurakurai a gyara, in dai ana so mu kai ga nasara, mu taka wata rawar gani wadda ya kamata a ce mu to mu yi kwance mu ce a zaɓe mu ba. Don ni ɗan PDP ne, kuma cikin ta nake, kuma ban barin wadda in ta yi kuskure tana da kurakurai. Abinda dai a fatan mu ta gyara in tana son mu kai ga nasara. Na farko dai, mai girma gwamna, kusan in ce maka akwai ayyukan da ya ɗauko waɗanda duk ɗan mai biɗar ci gaba wanda ya san an ɗauko ayyukan ci gaba cikin jihar Sokoto, in ya dibi ayyukan nan ya san duk da shugaban ƙasa ya yi ayyukan nan ya kawo ci gaba. Yau in ka bi hanyar Kasarawa zuwa airport, ka ga manya-manyan plot-plot, gine-gine, makarantun da asibiti da sauran ayyuka wanda ya ɗauko na ci gaba. Kai ka san malam mai girma gwamna ya ɗauko ayyukan alheri, ya ɗauko hanyoyi, ga gadodi kana gani ba sai an faɗa maka ba, ya ɗauko ana yi. Ni wa matsala ta da shi guda ce, walfiya. Al'umma suna ɗan cikin matsi, ya kamata shi ɗaga ƙafa su unhwana.
Bilyaminu Abdullahi, Hausa Bakwai, daga jihar Sokoto, tarayyar Najeriya.